Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama ke bayan
Muna zuwa sai yauci.
Da mu da ɗan Bauchi.
Muna zuwa sai
Yauci da mu da ɗan Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma ɗan Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma ɗan Bauchi ko baya tsoron.
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin musamman da ke tattauna da 'yan dambe daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Kama daga ɓangaren yankin arewa, kudu, hamma da gurmaɗa, wanda ake musu kirari da kamar yadda zan yi an ce wai arewa kowa sarki, arewa sai mai sallah, Jamus ba ta ƙasa. Da kuma kudu kudawa gaban dambe, aka ce na kudu maganin na arewa, yau kuma har da gurmaɗa 'yan nagada, 'yan nagada da safar na koya gurmaɗan da su kashen kunu su shafa ke cikin yare sa biyu 'ya'yan gundumi jikokin balan bakoshi. Muna tattaunawa da su domin jin abubuwan da suka faru a harkar wasanni tun daga kan 'yan damben da ƙungiyoyi da ma majibanta al'amuran wasannin damben gargajiya. A wannan karo na sani kuna gani muna tare da Bahagon Alkawoji, wanda ba ɓoye ba ne. Bahagon Alkawoji, muna maka barka da wannan lokaci. To masu kallon mu, ga mu a jihar Katsina, gidan wasan damben gargajiya na Tambol ɗan Sokoto Open Theater. Bahagon Alkawoji, za mu so da farko dai tun da kai na sani duk mai kallon harkar wasa ya san Bahagon Alkawoji ba ɓoye ba ne, amma wani son ka kawai yake yi, bai san ma Bahagon Alkawoji mutumin wani gari ba ne, ko kuma ya ma aka shiga harkar dambe, ko kuma da dai sauransu. Za mu so ka ɗan fara gabatar da mai sauraro kanka da ɗan tarihin ka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ina mai kowa fata alheri da ta mutu, ina gaida kowa da kowa.
Na'am.
To ni dai farko dai ni ɗan Kawoji ne.
Na'am.
Cikakken ɗan Kawoji ne.
Eh, Kawoji wace jiha take?
Kawoji jihar Kebbi take.
Na'am.
Ba Gudu local government.
Na'am.
Ni ɗan Kawoji ne.
To yaushe ka shiga harkar wasan damben gargajiya?
To, ai ni wasan dambe sai in ce ai ni sai in ce ma'aihuwa na da shi ma aka yi.
Na'am.
To, tun da dai kamin ma a haife ni babanmu ya riga ya yi.
Na'am.
Shi ma babanmu yayan shi ya yi.
Na'am.
Kai kan fata shi.
Wato dai abin da ya kai gada shi ka cika gurma da ɗan naka da kenan.
Wallahi gadon dambe na yi gaba da baya, babu da za a yi gadon dambe na yi sosai.
Na'am.
Babanmu ya yi, yayannin shi ya yi, ƙannin shi sun yi, kowa ya yi, mu a dambe a dangin mu kowa ya yi. To sai dai daga ciki wani ya yi wani suna, wani ya yi wani, amma kowa ya yi.
A cikin waɗannan magabatan naka da suka yi, akwai wanda za ka iya gaya mana cewa wane wanda za a ce duk duniya sun san shi, ko kuma a duk dai a ƙauyuka suka yi da masa su?
Gaskiya duk dai can ne suka yi damben na area nan namu. Nan area nan namu kan babu wanda bai san da su ba. A san da wuri ba wai yawo ne ake gai kamar irin na yanzu ba, tun da dauri tsohin dauri sun ɗan rinjaye yaran dauri.
Gaskiya ne.
In an yi magana yaro bai tsallake magana da manyan shugabanni ne suka faɗa.
aka gindaya masa.
To haka mu kuma na yanzu an ga dama ko ɓanna ma rai aka yi cikin gida kawai ka ga dama ka ɗara da jakan ka tafiya ka.
Gaskiya ne.
Kawai kana nan tun tun da zamani ne ya canza.
To Na'am, babu. Ba za ka iya gaya mana ko mutum biyu wanda daga cikin waɗannan iyayen naka wanda suka buga wannan wasa, ko da mutum biyu ne? Ko dai a wuce wajen.
Gaskiya dai ka.
To babu, ga ka ka shigo harkar wasan damben gargajiya. Kwanaki ka ɓulla a jihar Kano, ka yi dambe, ka yi dambe, ka je gida ka ƙara dawowa, har ajo aka yi maka a Kano. Kuma ka zo aka buga damben gasar sarauta, ana ganin kamar Bahagon Alkawoji zai iya zuwa wannan waje, wato motar da Ramadan ya buge Bahagon Mani Sha'an Garkuwar Cindo. Sai gashi an zo lokaci ɗaya an cire ka a wannan gasa. Ya ka ji lokacin da aka cire ka daga wannan gasa?
To, babu da zani tun abin da dai Allah ya riga ya hukunta, babu da zani.
Na'am.
Tunda komai dai rabo ne. Tunda bakin gwargwado dai ni ma dai na yi zaruntaka baki ana ƙoƙari, Allah ne bai cishe ni motar nan ba.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba.
Na'am.
To kawai babu da zani, abin da na ce kawai sai na ce Allah sa ce haka ya zama alheri.
Na'am.
Kenan ka aka wuce wannan wuri. Amma idan zafi har ga Allah abin ya yi min zafi, na ce bai min zafi ba kan na yi ƙarya. Amma abin ya yi min zafi, amma to babu da zani tunda mutum ba shi ke kai kanshi ba, Allah ne ke taimakon shi ya je ya kai kanshi ko. To haka kuma Allah ya hukunta ba zan je can ba, na yi bakin na ƙoƙari kuma duniya ta shaida. To haka duk wanda ya kalli da Jamus da Kudu da Kurma, duk wanda ya kalli damben za ka ga lalle yaron nan Allah ne bai ci shi ba, amma dai yayi bakin irin nashi rawar gani.
Na'am.
Kuma an gani.
To babu, za ka iya gaya mana wanda ya cire ka da wannan gasar? Dan damben da kuka buga da shi ya cire ka?
Ramadan.
Ramadan. Wai Ramadan ɗin nan ka taɓa buge shi kuwa?
Ramadan ai Dambe na da shi ina ganin duka duka ai ba zai wuce dambe bakwai ba.
Na'am.
Kisa biyar, ya yi min uku, na mai biyu. Ta uku, ta mota na ita ta uku.
Yanzu dai yana bin ka bashin kisa ɗaya kenan.
Eh, kisa ɗaya yanzu a tsakanin mu wanda nake bin shi.
Na'am.
Ya yi min uku, na yi mai biyu.
Na'am.
Haka muke yanzu da shi.
To kwanakin nan ba a jima ba mun ga ɓullar Bahagon Ali Kawoji a can unguwar Daidai, gidan Ali Zuma ɗan Yabo, wanda mutane musamman wanda ba a ɓangaren yankin Gurmaɗa suke ba sun ce Bahagon Ali Kawoji ko kaza ya kasa bugewa. Yaya abin yake?
To.
Hakan ne ka kasa buge ko da ko kuma ka yi dambe ka buge?
A'a, Allah na buge.
Wa ka buge?
Ɗan Bici.
Ka buge Ɗan Bici?
Wannan ai kun san Ɗan Bici kuma kowa san shi ya san madambaci, tunda ya taɓa buge ni a Kano nan. Ya yi min kisa da wuri. To mun je can ma ko duka kirki bai mai ba. Allah ya mai tsari, Allah ya ɗauke shi.
A da ma ka buge shi Allah ne tsare shi?
Ai ba haka na so ba, Allah ya son na ƙila sai an ja bulan shi. Amma kuma da Allah ya mai tsari dai kuma dai kawai ya ji ya faɗi. Allah na buge shi.
To.
Kowa ya gani kuma na wucewa da.
Na'am. Bahagon Ali Kawoji, a tasowar rayuwa, musamman mu da muke ƙauye ɓangaren yankin Fulani, da wuya a ce misali Bahagon Ali Kawoji yaro ne, duk da dai gashi yaron, amma ana ganin kamar wataƙila ma ka aje mata biyu ko uku. Yaya abin yake?
Wallahi ni ko yarinya ban da ma wanda zan su tsayayya.
Eh, balantana ma mata aure.
Wallahi ni yaro ne.
Eh, ai shine to, amma ai an ce Fulani tun yaro yana ƙarami suke masa aure.
Eh, to gaskiya ne. To ni gaskiya zama ne ban yi ba. Ko ba gaskiya ba. An dai gaskiya inda tun lokacin da aka ce min in yi aure, in lokacin da ina yanzu ƙila an haifan min ɗa.
Na'am.
Amma kuma dai ni ne dai kuma hankali na ba nan yake ba, yana ga wasan nan.
Na'am.
Gaskiya.
To yanzu Bahagon Ali Kawoji, damben gasa nawa ka taɓa bugawa?
Damben gasa. To, kaga a nan a Kano, Na damben mota, na damben kofi kamin a shigo azumi.
Na'am.
To, a can muna da wani ƙauyen garinmu ana ce mai Galla, na yi damben rago. Kuma ragon dai Jamawa su suka ci ragon, don su dai har ga Allah ko su ba su ci shi ba. Ƙarfi dai aka nuna muna don an hidda son su da garin nan. An hidda son su sama ga mu. Sai aka ba su ragon nan ƙarfi da yaji.
Na'am.
Tunda in an ci, in an aza gasa, in dai an ce an ci, to ma'ana wane ya ci shi kenan ko mutum ɗaya.
Gaskiya.
To su gaba ɗaya ɗin su ma su Eh, aka ce kawai Jamus sun ci, aka ba su ragon su aka yi da shi.
aka ce duka Jamus sun ci. To yanzu Bahagon Ali Kawoji ga ka a garin Katsina, gidan Tambuwal na Sokoto. Kuma jiya na ciyaman ɗin da kansa yana cewa akwai yaƙi na hannu. Wato musamman ga Ali Ƙanin Bello da yake faɗa, ya ce a iya Gurmaɗa kawai zai dambe da Bahagon Ali Yaro, zai dambe da Dogon Idi, sai kawai na ji ya kamo sunanka ya ce zai dambe da Bahagon Ali Kawoji. Yanzu ya kake ganin wannan wasa a ce a ƙaddara haɗa ka dambe da Ali Ƙanin Bello?
Wallahi damben nan lafiya lau ne za a yi shi. In Allah ya so.
Kana yi kenan?
A kan matashi. In ka ce na yi ma ai, lafiya lau za a yi damben nan. Duk wanda Allah ya hukunta zai faɗi, zai faɗi.
Ba ka tsoronta?
Kan matashi.
To amma kuma ya kai dambe da sakwara kuma sakwara bai ka. Wanda ya kasa wuce yaƙin sakwara, ya zai haura yaƙin Ali Ƙanin Bello?
To kai ai ka san yanayin wasa da yake. Ka san yanayin wasa da yake.
Na'am.
Kowa wanda Allah zai aza shi sama wani. Amma ai sakwara kuma duk wanda ya ga wasan nan, ya san lalle sakwara kawai faɗuwa ce, faɗuwa dai ce Allah ya riga ya kawo min. Amma ya ci wani tunda na ji sun ce yanzu bai lahiya.
To yanzu idan muka dawo musamman ɓangaren dai wannan yanki na Jamus da muke ciki, akwai irin 'yan dambe a ce su Autan Ɗan Bunza, Bahagon 'Yan Sanda, Ɗan Aliyu, Ɗan Shago, Mustapha Ɗan Shago da dai sauransu. Duk ka taɓa buga dambe da waɗannan?
A'a, ko ta yi abin nan daidai na yi dambe da su. Da Aliyu, Arewa da na Kudu na yi dambe da su can.
Ba kisa ko da kisa?
Ba kisa.
Duk ba su buge ka ba, buge su ba.
Kowa ya san abin da na san abin da.
Na'am, kowa ya ji kowa kenan. To yanzu Bahagon Ali Kawoji, idan na ce zan tambaye ka a ɓangaren Jamus zuwa kudu, wane ɗan dambe kake tsoro?
Gaskiya ni kam ban ga ɗan damben ba. Yanzu ga kan dai, ban san nan zuwa gaba ba.
Eh.
Ko ba gaskiya ba. In dai Allah ya sa dai mun yi dai kawai ka buge ni, to shikenan zan ɗauki ƙaddara ka buge ni. Amma ni ban yi tsammani in je zan tawa ne ina jin shakkun shi, a'a. Sai dai kawai dai mun yi dai, duk wanda Allah ya kawo mu haɗuwa ya faɗi. Yanzu ga kan dai ban ce nan zuwa gaba ba. Gaskiya yanzu ga kan ban gani ba.
To da wa ka fi jin daɗin yin dambe? A ce yau ga Bahagon Ali Kawoji zai na ga jiya an ce ka zo ka yi dambe da corona, ka ce a'a, shegun dai.
Eh to, ciwon corona ai da dalili. Ai ba tsoron shi nake ji ba. Kan ba ta shi ne.
Na'am.
Ko kaɗan.
Kam tsoro ha corona, ni wallahi ba tsoron shi nake ji ba.
To me yasa kace shi?
Yaron nan wanda nake tare da shi. Shi da shagon corona yake, bakude ne. To amma muna can a Kano, yana kudu ina Gurumada. Amma shi kuma yaron nan yana so na, ni ma har ga Allah ina son shi. To in an shigo gidan dambe sai ya koma can gehen kudu, ni kuma in dawo nan gehen mun Gurumada. A yi dambe. Da an tashi da gidan dambe, da an tashi ya sa kayan shi, na sa kayana, zai zo nan cikin gidan dambe zai zo ya ce min shikenan, kuma ka gan mu tare. Ɗaki na yake kwana, nan yake yini, komai tare. Sai in an shigo gidan dambe za mu rabu. Kaga ai dole a raga mai ta fannin yaron misali.
To yanzu yaron ya koma Gurumada kuma yanzu shagon
Ya komo nan Gurumada.
Yanzu wani suna yake amsawa?
Yanzu yana nan Garkuwan Bahagon Ali Kawoji aka ce mai.
Yanzu dai saboda wannan kyauta da ka samu daga ɓangaren shi yasa ke ɗan rarragawa.
Yawwa, ina raga mai saboda idan muka yi damben ai yaron ba zai ji daɗi ba. Wanda in son samu ai bai son kowa ya buge wani. Shi ma da kanshi aka tambaye shi aka ce ya aka yi bai son dambe.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To ka gani
don nan abin da Bahaushe yake cewa ana barin halak ko don kunya.
Yawwa, ni ba kai ko. Corona ai mun taɓa dambe sau ɗaya, yaron ma da kanshi ya faɗa mai ce bai so dambe ba, na ce to ɗan Liti ya riga ya haɗa dambe, babu zani. Amma Allah ni kai tsoro.
To Shegun ɗin fa, ba ka ganin tsohon ɗan dambe ne irin kisan da ya wa Ushu a gidan nan kuma kai ka turo kanka?
Shegun?
Eh. Kun taɓa yi?
Mun taɓa yi mana.
A ina?
A Kano ai ya taɓa ma buge ni.
Ok, shi ya buge ka, fansa kake nema kenan.
Ya taɓa buge ni. Yawwa, fansa nake nema.
Ok, shi yasa ka ce shi.
Ya taɓa buge ni.
To yanzu Bahagon Ali Kawoji, a tarihin damben ka tun da ka fito daga Dauri ka zo har wannan lokaci, wani kisa kai wanda idan ka tuna kake jin daɗi zaka ce kai lalle ni na kai Bahago? Wani kisa ka taɓa yi wanda ka ji daɗin sa?
Gaskiya kisan da na yi, ni dai na ji daɗi a kaina, ta Shagon Ɗan Hausa.
A Kano?
Eh. Wadda nake jin ni daɗi a raina nake ji ta kai min ne. Ina jin daɗin kisa.
To me yasa kake jin daɗin
Yawwa, saboda yaron lokacin ya kai min ko ina yana ta matsa min. Ni kuma ina nuna mai kamar ban son dambe. To sai Kudawa suka yi ta cewa tsoron shi nake ji. Idan masu gidaje na suka yi magana aka kawo labarin sai a ce ai ga Shagon Ɗan Hausa, Bahagon Ali Kawoji tsoro yake ji. Sannan da kaina na cimma Shagon Ɗan Hausa ɗin yana labari ya ce ba wancan Bahagon Ali Kawoji babu ɗan matsoraci a irin shi. Sai na ce kai, wa yake magana Bahagon Ali Kawoji? Ya ce ni ne, ni na ce babu ɗan matsoraci a irin ka. Na ce ni? Sai na ji takaici ya kawo min koina, sai na yi dariya kawai na wuce. Na ce to wannan yaro gobe in Allah so ko kashe ni zai gobe sai an yi damben nan.
Na'am.
To kuma Allah da iko nai sai kawai gari ya waye aka ce min in naɗe hannu. Makiɗi ma Baban Labaran ma shi ya haɗa damben nan. Ya haɗa mu muka yi damben nan. To da an kai sati in an haɗa mu sai ya ɗaure in ɗaure, ya hito in hitowa ko kuma in hito ya hitowa. Damben dai Allah bai kawo lokacin yin shi ba.
Na'am.
Sai ranar na ce to yau kam damben sai an yi shi. Ana haɗa mu na yi maza maza ɗaure hannu na shigo cikin hilin dambe na yi tsaye. Babu, na ce kuma babu, Allah ya ba da sa'a kuma ya ɗaure hannun shi dai kawai da ranar damben ne ta taho. Kuma Allah ya sa babu ma wani dogon daɗewa ko turmi ɗaya ban ba kawai sai Allah ya ban sa'a na buge shi. To kisan na ji daɗin Washi na wallah, washi na.
To daga ranar ya ƙara takura mana da ke? Na'am.
To na ji daɗin kisa ƙwarai ha, fiye da tunani.
Na'am.
Wallahi.
Amma in muka dawo ɓangaren.
Amma kuma bayan haka wannan ta Bahagon Ɗan Sanda ita ma ina jin daɗin ta bakin gwargwado Eh, ina jin daɗin ta.
gaskiya. Kisan da kai wa Bahagon Shagon A Kano?
Eh.
A lokacin ma kun taɓa dambe da shi?
Wallahi ba mu taɓa dambe da shi.
Ka zo kai mai wannan kisan?
Wallahi kuma damben dai haɗa shi ɗaya kai ni wallahi ban ma san da damben ba.
Eh.
Haɗa makiɗi.
Wato ba ma shiryowa kai ba?
Ni ban ma san da damben ba, haɗa makiɗi ya haɗa damben.
Eh.
Kawai dai abu ne dai Allah ya riga ya hukunta ga abin da zai faru. Amma ni ban ma wallahi san da damben ba.
To tun da ka buge Bahagon Shagon 'Yan Sanda, kun ƙara haɗuwa wani gari bayan Kano?
Gaskiya har yanzu. Tun da na buge shi ma washe gari ma, gari ma bai ma, wanda na jiyo sun kace ga. Sun kace gari bai ma waye mai a cikin Kano ba. Wanda sun kace.
To
ni har yanzu ban tashi ganin shi ido daidai ba, sai dai in gan shi a saman waya.
YouTube kawai.
Gaskiya.
To kana tunanin bai ma nemi fansa ba kenan?
To wanda baka gamu da shi ba.
Ina zai nemi fansa?
To baka san ko yana nema ko bai nema, tunda ban gamu da shi ban san ni wanda abin da aka garan shi ba. Amma na san yana nema tunda duk wanda aka buge yana jin zafi, kuma balle shi babban ɗan dambe ni wanda nake yaro sama da shi ko.
Na'am. To Bahagon Ali Kawoji, ka gaya min kisan da kai wanda ya faranta maka rai ɗaya daga musamman na wannan da aka matsa maka, sai kuma da wannan abin da ake cewa wai rabo na minallahi tsuntsu daga sama ƙasashe. Baka san da damben Bahagon 'Yan Sanda ba aka zo aka haɗa ku kuma ka zo ka buge shi. To a ɗaya ɓangaren kai ɗin wani kisa aka yi maka wanda ka take jin ba daɗi? Wani kisa aka yi maka har aka ja maka gashi?
Wanda in ka tuna ba ka jin daɗi.
Wani yaro na nan suna ce mai Shagon Dogon Inna. Gaskiya kisan nan ta yi muni da.
A ina aka yi ma kisan?
A Kano.
Na'am.
A Kano aka yi mai
Duk da kisan da Ramadan ya yi ma, wanda na ga ana riƙe ka ba ka gama dawo da ba, aka sake ka, ka tafi ka ƙara faɗo a tsakiyar fili.
Wace? A, ai ba Ramadan ya yi mai ita ba wannan.
Wane ne ma ita?
Shagon Ali Kanin Bello ne.
Eh, Shagon Ali Kanin Bello ne tabbas.
Eh to, ni wannan kisa gaskiya Ba za ta Amma ta wancan Ramadan ai shi bai taɓa kai, Ramadan bai ma taɓa buge ni ba har ya zamanto ma ko ƙahon gana ni iyaka dai sai dai kila in gurfa ne ko kuma hannuwan gana su tafi ƙasa.
Ba ta ma muni ba. Amma ta ka jin daɗin
Ko ba gaskiya ba, shi Ramadan duk kuma a shiga YouTube a gani. Amma ni duk kisan da na yi mai
To shi wani kisa Shagon Dogon Inna ne maka?
Gaskiya ni Allah ni mugunya faɗa ne gaskiya yaron ne.
Sai ji ka ana ku ɗaga shi.
Ni Ni Allah ban ma ji haka nan ba.
Ashe kai za a ɗaga.
Gaskiya kisa ce yi min sosai.
Kawai ji kai babu kai.
Ni ban Ban ma san ni wanda an kai ba.
Kamar an kashe talabijin.
Kawai ni ban ma san da na faɗi ba. Kawai na je faɗi mugunya kisa. Ko da na farko na ji can baba su Baba Labaran, Baba Labaran yana waƙa. Sai na ji ana ja min nan, ana takin ƙafafuna. Ko na diba, ko na ɗan farfaɗo na yi haka jikina. Sai na ji Dogon Kulabe ya ce a riƙe shi, na ji ya ce ku sake shi, ɗaya zan iya kai shi.
Sai ka ce labari ya
Sai da na farfaɗo duka, sai na ji kaina kuma yana bala'in ciwo. Don ni dai ban san inda ya dake ni ba, ko ba gaskiya ba, amma ina tsammanin da na faɗi kaina ya fara bugun ƙasa. To na ji kaina yana ciwo. Sai na faɗa ma Dogon Kulabe, na ce Dogon Kulabe, wai shin ni da yaron nan wa faɗi? Ya ce min wallahi kai ne ka faɗi.
Na'am.
Na ce mugunyar kisa ce? Ce kwato. Na ce wallahi mugunyar kisa ce. Na ce to.
Allah ya kiyaye.
Na ce Allah ya tsare. Gaskiya kisan nan ta yi muni da ko ba gaskiya Allah ba.
Na'am.
Wallahi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna tare da tashar Ɗan Sokoto TV da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa a fannin wasan damben gargajiya tun daga kan 'yan wasa, ma'abota kallon da kuma ƙungiyoyin dambe. Muna tattaunawa kai tsaye da jarumin ɗan dambe a nan Najeriya, wato Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji, bayan ka gabatar mana da wannan, akwai wani kisa da ka taɓa yi wa Ibrahim Bahagon Bahagon ɗan Kanawa, wanda kun ritsin ɗaya, kun ritsin biyu, kawai sai ganin muka yi, sai ganin Bahagon Bahagon ɗan Kanawa muka yi a ƙasa. Ana cewa to kuma ni dai kaina da nake ɗaukar bidiyo a lokacin ban ga ina kai naushi Bahagon Bahagon ɗan Kanawa ba, shin naushin shi kai ko kuma kawai gajiya ya faɗi?
Naushi ne. Ai tun da ya faɗi aka nemi ransa, ai dole a ce naushi ne.
Na'am.
Amma naushi ne aka yi, naushi ne samu ne Allah nan ne na same shi.
Ok, a baki ka same shi kenan.
Baki ne na same shi, taro ne na yi.
Na'am.
A shi.
Bayan nan na kun ƙara yin dambe da shi Abuja.
Ai shi wannan Allah na tuba ba fariya ba yabon kai ba, ai ni wannan dibi ne bai ini gaskiya bai ini.
Bahagon Bahagon ɗan Kanawa yana fama wahalar da su dambe irin manyan 'yan dambe
Eh to, ai wasa kowa wanda Allah ya sama ga wani.
Na'am.
Ka gane ko? Kowa
Ina wancan ma ɗaki.
Wanda Allah ya sama ga wani.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? To gaskiya ni wannan irin damben nan nake gani yana yi ba fariya ba bai ini gaskiya.
To Bahagon Ali Kawoji, me za ka gaya masoyanka da ƙarshe?
Masoyana gaskiya ina yi musu fatan alheri da kyakkyawan zato, kuma na gode ƙwarai wallahi kowa da kowa.
Na'am.
Na gode ƙwarai kuma ci gaba da taya mu da addu'a.
Akwai wanda suke bibiyar harkar YouTube ɗin tun daga kan Saudiya, Algeria, Libya, Niger da dai sauransu, kuma suna ta soyayya ga Bahagon Ali Kawoji. To wani saƙo za a tura gare su?
Wallahi na gode ƙwarai. Na gode, kuma su ci gaba da kallon mu, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a. Kuma Allah ya saka da alheri. Allah ya sa mu cika da imani.
To masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa da Bahagon Ali Kawoji kenan wanda muka ɗau tsawon lokaci muna gabatarwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin abubuwa da suke faruwa a harkar wasan damben gargajiya tare da 'yan wasa da kuma jarumai. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa tashar Ɗan Sokoto TV. Tashar Ɗan Sokoto TV ta ku ce a kowane lokaci.
Gaya ma Alhaji Murtala Baradan Argungu. Ga aikinka.
Ahadu ya jal, mai sama ya ahadu ya, mai sama ya ahadu ya jalla gwani.